Masu kallo, barkanmu da warhaka. Muhammad MC Limsi ke muku lale marhaban a shirinmu na Muleka Mu Gano na tashar Daza TV. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa. Kamar yadda muka saba, mukan kawo muku maudu'i iri daban-daban a cikin wannan shirin namu na Muleka Mu Gano. Maudu'inmu na wannan mako shine Hausawa na yawan amfani da kalmar "na shiga uku" ko kuma "za ka shiga uku" a yayin da mutum ya fuskanci kanshi cikin wani matsatsi na rayuwa. Shin ta yaya aka samo asalin wannan kalmar? Ta ni da ku masu kallon mu, ku zo mu je inda za mu zaga domin mu gan shin ta yaya aka yi kalmar "na shiga uku" ta samu asali a Hausance. To, ya aka yi kalmar "shiga uku" ta samu asali a Hausance?
Inda kalmar ta shiga uku ya samu asali ba ƙarami ba ne. Kai, wannan babban magana ne. Asalinsa ne ban sani ba.
Kai, gaskiya abin da ɗaurewan kai. Amma ni dai a Hausa na, idan ka ji mutum ya ce ma "na shiga uku", to a yanzu abin ya zama ruwan dare, kowa na iya faɗa abin da bai. Amma a da in ka ji mutum ya ce ma "na shiga uku", to akwai damuwa ke.
Sa aka yi amfani da kalmar uku?
Kamar wani abu ya taso ma na rashin jin daɗin rayuwa, shine zaka ce "na shiga uku yau ni".
Ko dai zaka ba mu gari ne?
Eh, na baka da.
Asali kalmar ukun nan da yake amfani da shi, ta ina aka samu asalin sa?
Kamar wani kunci ya same shi haka wanda yana so ya fi ƙarfin shi, ko ya ne zan faɗa?
Shi ukun me asalin sa?
Shi uku ɗin? To ai ka san Bahaushe ya samo asalin kalmar shiga uku ne a murhu. Ka san murhu abu uku ne. Duk abin da ya shiga ciki kwanan shi ya ƙare, ya shiga jarabta sai yadda Allah ya da shi.
Mun yi nasara, wannan malami ya ba mu amsar ma'anar, ko in ce muku inda aka samu asalin kalmar "na shiga uku" da akan yawaita faɗa ne a watan yayin da mutum ya shiga ƙalubale, halin ƙalubale. Don haka ya faɗi mana ukun nan dai yana nufin duwatsu guda uku da ake izawa yayin ɗaura murhu a wuta. Kun ga ko wuta ne ke kasancewa a tsakiya. Kuna iya ci gaba da YouTube a Daza TV domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Sai ku tare mu a shiri na gaba.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.